Yau muna 18 ga watan 5, shekara ta 2020 daidai. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa wa marayu. Allah ya saka musu da alkhairi. Jiya mun fara ba da rahoto na inda aka kwana da inda aka tashi a tallafin marayu. To a yau ma ga wasu bayan Allah sun sake aiko da gudunmuwar. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Akwai Isiyaku ya aiko wa marayu da gudunmuwa naira 5,000. Inusa Isa Yunus ya aiko wa marayu naira 1,000. Alhaji Abubakar Sani naira 2,000. Hadiza Shehu naira 5,000. Wani bawan Allah naira 2,500. Akwai Gambo A Yusuf naira 1,500. Jummai Husaini naira 1,000. Wani bawan Allah naira 4,000. Muhammad Bashir Mansur naira 10,000. Abdullahi Musa naira 1,000. Wani bawan Allah naira 10,000. Wani bawan Allah naira 20,000. Wani bawan Allah naira 10,000. Wani bawan Allah naira 20,000. Muhammad Abdullahi naira 500. Sai Maman Kabiru Kawo naira 1,000. Sai Suleiman Sa'idu naira 1,000. Aisha Garba Khalil naira 5,000. Rukayya Abdulkarim naira 2,000. Wani bawan Allah naira 15,000. Daga nan sai Umar Ibn Khattab naira 1,500, babbar magana. Hadiza Abdullahi naira 10,000. Hafsat Umar naira 1,000. Nabila Muhammad naira 500. Binta Nuruddin naira 500. Rukayya Adam naira 2,000. Akwai Abubakar Muhammad naira 500, Maimuna Musa naira 2,000, Abdulaziz Inuwa naira 2,000. Wasu bayan Allah su 56 sun aiko marayu da gudunmuwar naira 56,000. Wasu bayan Allah su 43 sun aiko marayu gudunmuwar naira 86,000. Wasu bayan Allah su takwas sun ba marayu gudunmuwar naira 40,000. Wasu bayan Allah su 13 sun ba marayu gudunmuwar naira 6,500. Total na gudunmuwar da bayan Allah suka aiko marayu ta akawun na kwamitin marayu naira 373,500. Bayan su akwai bayan Allah da suka aiko wa marayu da gudunmuwar sutura. Na faɗa muku an fara kasafata wa'annan kayayyaki zuwa ga marayu. Akwai Hajiya Khadija Idris ta ba da kayan yara marayu set 17. Akwai Hajiya Sadiya Ahmad ta ba da kayan yara marayu set 19. Abin nan kayan yara mata marayu, yaran kuma 'yan mata ba maza ba. Waccan ta ba da kayan yara maza, wannan kuma ta ba da kayan yara mata. Kun ga an samu gender equity. Set 19 da hijabai guda biyu, kuma da kayan yara maza set 10. Duka wannan in ji Hajiya Sadiya Ahmad. Akwai Maman Hawwa'u ta ba da atamfa turmi 9, sannan ta ba da yadi set 5. Mata ne suke ta tada ƙura. Akwai wata baiwar Allah, ita kuma ta aiko da hulunan yara mata. Kun san mata ma akwai huluna da suke sawa yara ƙanana. Ta aiko da irin waɗannan huluna guda 15. Ya Allah, waɗannan bayi naka da suka ba marayu gudunmuwa, da waɗanda suka ba da gudunmuwa ta kuɗi, da waɗanda suka ba da gudunmuwa ta sutura, ya Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Ya Allah ka yi wa rayuwarsu albarka. Ya Allah ka yi wa zuri'arsu albarka. Ya Allah ka kare su daga mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara. Ya Allah, duk abin da suke tsoro a rayuwarsu Allah ka tsare su. Duk alkhairin da suka roƙa a wajenka ya Allah ka ba su. Waɗanda suka ba marayu sutura, Allah ka ba su sutura aljanna, wato ainihin alharirin aljanna a aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Ya Allah, da mu da waɗannan bayi naka da suka tallafa wa marayu, Allah ka sa mu yi maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. Tun da aka fara wannan Ramadan, bayan Allah suke ta cire dukiyarsu suna badawa gudunmuwa domin marayu. Ba don ba su da buƙata ba, suna da larurori, wasu na da iyalai, suna da bukatoci da yawa, amma dai suna so su ɗauki wani abu su tura wanda za su samu a lahira. Allah ka nauyaya mizanin kyawawan ayyukansu da waɗannan sadakoki da suka bayar. Ya ku bayan Allah, ku ci gaba da taimakawa marayu, Allah zai yi dukiyarku albarka. Account details na kwamitin marayu shine Orphans Welfare Committee, JIBWIS, Kaduna State. Sai account number shine 0011608115, 0011608115.
Bankin kuma shine Stanbic IBTC Bank. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Marasa lafiyar mu, Allah maɗaukin sarki ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ɗazu nake samun labarin akwai ɗaya daga cikin shugabannin babbar ƙungiyar Ahlus Sunna da muke da ita, wato Zumunta Ahlus Sunna Organization, wacce take ƙasar wato Canada, Ustaz Zakariya, wato shi ma abin nan yana kwance bai da lafiya. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Akwai har yanzu ɗan uwa Alhaji Amoda, yana zaune a birnin New York. Abin nan yana cikin shugabanni, shine ma shugaba chairman gaba ɗaya na ƙungiyar Ahlus Sunna ta Sautul Haq, wacce take yada da'awa a America da ma sauran wurare gaba ɗaya. Shi ma muna addu'a Allah madaukin sarki ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Da sauran marasa lafiya mu gaba ɗaya, Allah ya ba su lafiya. Gangaren mahaddacin Alkur'ani mai girma Allah Rama Abubakar Adam, mun samu labarin jiki yana ta ƙara samun sauƙi, yana warwarewa. Allah ya tashi kafara. A zo da wannan murya da ta daɗe tana karanta Alkur'ani mai girma, ta ci gaba da karanta mana Alkur'ani mai girma. Na'am, Allah rama, ina muka kwana?
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء، لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط. وكذلك نجزي المجرمين.
Allah madaukin sarki ya ce innal ladina kafaru, innal ladina kazzabu bi ayatina, lalle waɗanda suka karyata da ayoyin mu, inji Allah madaukin sarki, wastakbaru anha, suka yi wa ayoyin mu girman kai. Dama na gaya muku cewa daga cikin abin da yake sa a karyata ayoyin Allah akwai girman kai a ciki. Mai girman kai duk inda yake bai san gaskiya. Saboda haka ayoyin Allah madaukin sarki ko an karanta masa sai ya karyata. Sai Allah madaukin sarki ya ce to irin waɗannan mutanen la tufattahu lahum abwabus sama. Allah ya ce ba za a buɗe musu kofofin sama ba. Me ake nufi da ba za a buɗe musu kofofin sama ba? Malamai suka ce abu guda biyu. Abu na farko, duk abin da suka yi a nan duniya mai kyau, saboda sun karyata ayoyin Allah, sun yi wa ayoyin Allah girman kai, ba za a ɗaga waɗannan ayyukan nasu a kai su zuwa ga Ubangiji ba. Duk aikin su ba a buɗewa aikin ƙofar sama a wuce da aikin, babu. Tun sanda suke da rai. Domin dama abin da Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib.
إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه.
Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib. Kalmomi masu kyau, daɗaɗan kalmomi, ilaihi ya zuwa ga Allah ne yas'adu suke hauhawa. Kaga wannan ma duk dakikancin ka za ka gane inda Allah yake. Ko? Inda yana ko ina sai a ce suke zagayawa. Inda ko ina yake sai a ce suna me? Amma sai aka ce ilaihi zuwa gare shi Allah, alkalimu tayyibu, daɗaɗan kalmomi, yas'adu suke hauhawa, inji Allah madaukakin sarki. In an yi addu'a zuwa gare shi take hauhawa. In an yi kalmar shahada zuwa gare shi take hauhawa. An kace subhanallah za a haura ita zuwa wajen Ubangiji. In ka ce alhamdulillah can za a kai. In ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, afdalu dhikr, wajen Allah za a kai. In ka ce subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, kalimatul arba'a, manzon Allah ya ce in banda karatun Qur'ani babu zikirin da ya kai wannan lada. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Daga Qur'ani sai wannan, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka karanta Qur'ani duka ina yake zuwa? Ilaihi, zuwa ga Allah, yas'adu yake hawa. Sai Allah ya ce wal amalu salih, aiki na ƙwarai kuma yarfa'uhu, shi yake ɗaukaka shi. Nan malamai sun yi magana guda biyu. Magana ta farko shine in kai aikin ƙwarai Allah yakan ɗaga aikin ƙwarai zuwa gare shi. Wasu malamai suka ce a duk alkalimin tayyibun nan da kai gaba ɗaya to sai an samu al'amalu salih. A nan gurin al'amalu salih ya ba da ma'anar imani. Idan kana da imani to imani shine zai tallafa wa wa'annan ayyukan da kai su kuma su tafi sama zuwa wajen Ubangiji. In baka da imani to Babu lifta da za a tura. Ina fata an fahimci wannan. Shine wal amalu salihu yarfa'u. To dukkan wanda ya ƙaryata da ayoyin Allah, yayi musu girman kai, to duk abin da yayi ba za a hau da su zuwa ina? Zuwa wajen Ubangiji ba, ba za a hau da su zuwa sama ba. Shine la tufattahu lahum abwabus sama. Abu na biyu shine yayin da bawa ya mutu. Idan bawa ne na ƙwarai, yayin da ya mutu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mun ambata a hadisi inda za a zo da kafani daga aljanna, an sa mashi wani turare mai kanshi. A ciki za a sa ran, mala'iku su yi wa ran rakiya zuwa sama. Idan aka je ƙofar, in aka je sama ta ɗaya, mala'iku na sama ta ɗaya za su ji wani ƙanshi da ba su taɓa jin ƙanshi mai daɗi irin shi ba. Wani ƙanshi na musamman za su ji. Sai ce, wani irin ƙanshi ne wannan? Sai a ce musu, ai wane ɗan wane, mazaunin ƙasa kaza, gari kaza, anguwa kaza, bawan Allah na ƙwarai, shi ne ya mutu aka ɗauko ran za a kai wa Ubangiji, shi ne yake ƙanshi. Mala'iku sai su yi mai addu'a su sa mashi albarka. Sai a wuce sama ta biyu, nan ma su ji ƙanshi, su tambaya, a ce ran wani bawan Allah ne wane, a ambaci sunan shi, shi ne aka ɗauko za a wuce da shi. Su yi mai addu'a, a buɗe ƙofa ya wuce, a je sama ta uku. Haka za a je har sama ta bakwai. Idan aka buɗe ƙofar sama ta bakwai aka wuce da shi, a lokacin Allah zai ba da wani umarni, ya ce, uktubu kitaba abdi haza fil illiyin. Ku rubuta wannan bawa nawa, a je a masa rijista a wani littafi da ke illiyin da Allah ya ce, kalla inna kitabal abrar.
كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم.
Sai Allah ya ce,
يشهده المقربون.
Allah madaukin sarki ya ce, kalla a'a, inna kitabal abrar. Lalle littafin managartan bayi masu biyayya ga Allah. Allah ya ce lafi illiyin, yana cikin illiyin. Illiyin a nan ake record ɗin 'yan aljanna gaba ɗaya. Duk ɗan aljanna nan ne ake rubuta record ɗin shi kamin kiyama ta tsaya.
Na'am.
Sai Allah ya ce, wa ma adraka ma illiyun. Me ya sanar da kai abin da ake cewa illiyun, inda nan za a je a rubuta sunan al-abrar? Allah ya ce kitabun wani littafi ne marqum, yana da lambobi, shafi shafi yake da shi. Saboda haka kana iya samun sunanka a shafi na kaza a cikin littafi. To Allah sai ya ce a je a rubuta, a masa rijista. Shi wannan confirm ya zama ɗan aljanna. Abin da ake jira kawai kiyama ta tsaya. To daga nan sai Allah ya ce wa mala'iku, ku sake maida masa ran. Daidai sanda ake wannan hada-hada da ran an yi sama, a nan duniya kuma mu muna nan ana wankan gawa, ana sa likafani, ana yi wa gawa sallah, ana tona kabari, ana binne gawa. Daidai sanda aka kammala binne gawa, Allah sai ya ce wannan ran a dawo wa gawar da shi. Allah ya ce, minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Allah sai ya ce, minha khalaqnakum, daga ƙasa muka halice ku. Wa fiha nu'idukum, kuma cikin ƙasa za mu mai da ku. Wa minha, kuma daga ƙasar ne, nukhrijukum, za mu fitar da ku, taratan ukura, wani lokaci na daban, shine ran tashin alkiyama. To sai a sake dawowa da ran, amma yanzu ba rayuwa irin wacce muke yin nan zai yi ba. Zai wata rayuwa ce da ake cewa rayuwar barzakh. Dama Allah ya ce wa min wara'ihi barzakhun.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Idan mutum ya bar duniya ba lahira yake tafiya kai tsaye ba. Yanzu ya bar duniya, eh? Ba lahira yake tafiya ba. Da abin da ake cewa lahira shine kiyama ta tsaya. Shine yawmil akhir. Da Hafsu akira, da Larabci fa lahira. Da Hafsu akira, da Hausa kuma duk dai lahira. To in kiyama ta tsaya ne, shine rana na ƙarshe, daga shi babu wani ne bayan shi. Ai kuma kaga yau gashi har muna sa rai gobe ma Allah ya ba mu dama mu zo mu tafsiri. Muna sa ran akwai wani ne bayan wannan. Kenan bai zama yini na ƙarshe ba. Dan ka mutu ne yanzu ba lahira ka wuce yini na ƙarshe ba. Zaka je kai wata rayuwa ce da ake cewa barzakh. Inda daga nan ne za a yi transition da za ka wuce zuwa kiyama. Yayin da mutum ke kabari, gawa ke cikin kabari, shi ran rayuwar barzakh yake. Wani abin da zai baku mamaki ya baku sha'awa, kamar yadda Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo a cikin littafinsa Kitabur Ruh. Yadda masu imani suke rayuwa yanzu muke rayuwa tare, mu gaisa da alaramma, a ci abinci, a je ina, a nan. To waɗanda ke rayuwar barzakh Masu imani su ma akwai alaƙa tsakaninsu. Duk wanda ya mutu, waɗanda suka riga shi mutuwa, waɗanda sun san shi, sun rayu da shi a nan duniya, to za su haɗu da shi. Kai kuma yaushe aka karɓi rayuwarka? Yaushe ka zo? Ce lokaci kaza kaza kaza. Ina su wane? A ce suna nan. Ina su Alaramma? Ana nan ana ta tafsiri. Ina su Jamfale? Ana nan ana ta tada ƙura. Izala ba ɗaga ƙafa. Ina su Musa ya ce? A ce ana nan ana ta yi wa Izala aiki, ba ɗaga ƙafa.
Ina su Malam Kabiru Gombe?
Su Kabiru Gombe ana nan kuma ana ta fama da jama'a. To alhamdulillah, Allah ka ba mu iko mu ta yi. Allah ka sa muna cikin waɗanda za a ce an baro su suna aiki na ƙwarai. To za su rinka ba su labari. In suka tambayi wani ina wane, alhali kuma ya mutu, shi wanda ya mutu yanzu ya zo ake mar tambayar, wanan ya riga shi mutuwa. Sai ce ai ya riga ni mutuwa. Ba ku haɗu da shi ba? Sai su ce ba mu haɗu da shi ba. Sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun gane ɗan wuta ne. Abin da yasa ba su haɗu da shi ba saboda ɗan menene? Ɗan wuta ne. A lokacin za su ce zuhiba bihi ila ummihil hawiya fa bi'satil muraddiya. An tafi da shi zuwa wajen uwarsa Hawiya. Allah wadaran Hawiya ta zama ita ce mai renonka. Abin da za su faɗa a daidai wannan lokaci kenan. To za a dawo masa da ran. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan aka binne gawa, yayin da za ku bar makabarta, gawar tana jin takun ƙafafunku. Takun ƙafarku na barin makabarta gawar tana ji. Za ta iya tashi ta bi ku? Ba zai yiwu ba. Domin yanzu ba irin waccan rayuwar take yi ta duniya ba. Dama rayuwar kashi-kashi ce. Mutum rayuwar farko zai yi a cikin ciki. Ƙaramar duniya kenan. Ya ta bundun-bundun a cikin mahaifa. Daga nan sai ya fito duniyar da ta fi wannan faɗi, ta fi ta ciki faɗi. Ita ce wannan duniyar. Ita kuma it is wider. Nan ma a zo a yi ta bundun-bundun, a yi kasuwa, a yi ofis, a yi menene, a yi menene, a yi ta yi. Daga nan mala'ikan mutuwa zai zo ya karɓi rayuwarsa, sai ya je kuma wata duniya da ta fi wannan girma. Ita ce duniyar barzak. Ita kuma ta fi wannan duniya. Domin ita wannan duniyar ta barzak, waɗanda suka mutu tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau ɗin nan duk suna cikin wannan duniyar. Kaga ta fi wannan girma kenan. To sai ya je rayuwar barzak. To daga nan sai a hura ƙaho, sai ya wuce zuwa duniya ta gaba, ita kuma wacce ta fi ta barzak girma. Ita ce ta me? Ta ƙiyama. Ita kuma waɗanda ke raye yanzu da waɗanda za a haifa nan gaba har ƙiyamar ta tsaya, duk su mutu, duk za a tara su gaba ɗaya da waɗanda tun zamanin Annabi Adam. Ita kuma it is wider. Wannan su ne matakai na rayuwa na duniyoyi da ɗan adam yake rayuwa a ciki. To yanzu su waɗannan suna yin rayuwa ne a wace irin duniya? A duniya ta barzak. Saboda haka ba zai iya tashi ko da ya ji takun ƙafafunsa ba. Amma dai mala'iku za su zo. Ya tabbata a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a masa kuma tambaya. Kuma wallahi in za a tambaye shi, ba za a tambaye shi kowa ba bayan tauhidi sai Annabi Muhammad. Wanda muka ce ku riƙe sunna sannan kuke ta rigima da mu. Wanda muka ce shi Allah ya aiko shi za a bi, ake ta rigima da mu. Shi ɗin kadai za a tambaye ka a cikin kabari. Za a tambaye ka, man hazar rajulul lazi bu'isa fikum? Wane ne wannan mutumin da aka aiko shi a cikin ku? Idan kana da imani a lokacin ne zaka ba da ansa. Kar ka yaudari kanka ka haddace wa iza matal abdu daga nan duniya. Ba wa iza matal abdu ka haddace ba, ko wa iza matal ibadu ka haddace ba za ka iya ba da ansa ba. Domin ba da ansan ma sai Allah ya ga dama zai tabbatar da harshenka. Shine yusabbitu Allahu alladhina amanu.
يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Allah ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu. Allah yana tabbatar da masu imani. Bil qawli thabiti, da tabbatattan magana. Fil hayati dunya, a nan rayuwar duniya, wa fil akhirah, haka nan bayan sun mutu. A nan rayuwar duniya shine ya ce la ilaha illallah. Ya ce me? La ilaha illallah. Bayan ya mutu nan kuma ansa tambayar kabari. Tambayoyin da za a yi masa gaban Allah ranar tashin alkiyama, su ma Allah ya ba shi ikon ansawa. Da ansa tambayoyin da za ka yi a kiyaman da na kabarin duk sai Allah ya tabbatar da kai. A lokacin za ka ji ya ba da ansa tiryan tiryan in mai imani ne. Ya ce shi manzan Allah ne, annabin Allah ne, Allah ya turo mana, na yi imani da shi, na yi riko da sunnarsa, na bi shi, na riƙe abin da ya zo da shi. Ya ba da ansa tiryan tiryan wa mala'iku. Yana gama ba da ansa, mala'iku su ce kwanta kai bacci irin baccin da ango yake yi ranar walima.
Allah da kansa zai magana ya ce wa mala'iku, afrishuhu min aljanna. Wannan waliyina ne, ku je ku masoyina ne, ku je ku ɗauko shimfiɗa daga aljanna shimfiɗa masa a cikin kabari. Akwai wanda ake kaiwa kabari da shimfiɗa? Ba wanda ake kaiwa. Za a je a ɗauko kilisai da kafet kafet da barguna na aljanna a shimfiɗa masa a cikin kabari. Allah ya ce ku wayarin security light daga aljanna a haska masa kabarin shi. Za a haska kabarin. Allah ya ce ku buɗa masa kabarin a yalwata masa shi. A sake yalwata masa shi. Allah ya ce ku ɗosano turaren aljanna a sa masa a cikin kabarin. A sa masa turaren aljanna. Allah ya ce to kyawawan ayyukansa kuma su rinka zuwa suna taya shi fira. Daga nan kuma Allah ya ce ku buɗe masa ƙofa daga wurin yadda zai iya hangen aljanna. Wani talabijin irin na Ubangiji za a sa mai daga cikin kabarin, zai ga gidansa aljanna yana kwance a cikin kabari. In ya ga gidansa na aljanna ya ga ni'imar da ke ciki, sai rinka cewa rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a. Ya Allah, a tada kiyaman nan ne in samu in wuce gidana. Shi yana ganin kiyama ma ta bata lokaci. To amma idan kafiri ne wanda ya karaita ayoyin Allah madaukin sarki, yayin da mala'iku suka zo suka zare wannan ran nasa cikin bala'i da wahala, aka sa ran cikin wani irin tawul da ke kunshe da wata guba daga jahannama yana wari, za a yi sama da ran. Ana zuwa mala'iku za su ji wani irin wari. Ce warin me muke ji? A ce wane ne dan wane, ya rayu a gari kaza, Allah ya bashi arziki ya ƙi taimaki addini, ko Allah ya bashi mulki, ko Allah ya bashi ilimi ya ta bid'a ya batar da jama'a, Allah ya bashi arziki maimakon ya taimaki addini aka buɗe ƙofar zina da luwaɗi da tsiya da iya shege iri daban-daban, aka yi ta yi aka fasatar da Allah, ko Allah ya bashi mulki ya ƙi Allah ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau an karɓo ransa kuma zai koma zuwa ga Allah. An karɓo ran zai koma zuwa ga Allah. To za a kulle ƙofa, ba za a wuce da ran ba. Kulle ƙofa za a yi. La tufattahu lahum abwaabus sama. Nan Allah zai ce wa mala'iku uktubu kitaba abdi haza fi sijjin. Shi kuma a je a yi masa rijista a sijjin. Allah ya ce kalla inna kitabal fujjari.
كلا إن كتاب الفجار لفي سجين. وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين.
Kun ga wancan na yan aljanna da aka ce kalla inna kitabal abrar lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum, sai aka ce yashhaduhul muqarrabun. Ba kowane mala'ika yake zuwa wajen wannan littafin bai ji Allah. Mala'ikun ma sai na kusa da Allah su kaɗai Allah yake ba dama su je su duba wannan littafin su ga list na yan aljanna. Amma nan yan wuta da Allah ya ce kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin, inda za a yi wato rijistar fajirai kenan. Allah ya ce wa ma adraka ma sijjin, me sanar da kai abin da ake cewa sijjin? Allah ya ce kitabu wani littafi ne marqum, shi ma yana da lambobi da shafi shafi. In ana so mala'iku su duba shafi na kaza, namba kaza, sunan wani dan wuta, sai a gano inda sunan yake a list. Shi ne kuma a ce shahadul muqarrabun, sai aka ce wailun yawma izil lil mukazzibin. Sai aka biyo bayan su da bala'i. Allah ya ce kwazazzabo na azaba ya tabbata a ranar tashin alkiyama ga masu karyata ayoyin Allah. Allah ya gafarta mana. To malamai suka ce ba za a wuce da ran ba. Daga nan Allah zai ce a dawo da ran zuwa gangan jikin. Sai a dawo da ran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an sallaci gawa, an binne ta, sai kalli sahabbai ya ce istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al. Manzon Allah ya ce ku rinka roƙa wa dan uwanku gafara, ku roƙa wa dan uwanku gafara, ku roƙa mashi Allah ya bashi ikon ansa tambayar kabari. Annabi ce fa innahu al'ana yus'al, yanzu haka an fara tambaye shi, ba baro makabartar ba. Masu binne shi a makabarta ko makabartar ba su baro ba, manzon Allah yana cewa fa innahu al'ana yus'al, yanzu haka an fara tambaye shi. Ashe tambayar kabari tabbas ce. To ya ke bi manzon Allah, an yi ta shirka, an yi ta kafirci, an yi ta bid'a, an ce masa ga sunnar annabi yaƙi. To an tambaye shi dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai iya ansa, sai da ce ha ha la adari, wai bai sani ba. Ai ko ya shiga bala'i. Allah zai sa mala'iku su rinka dukansa a cikin kabari.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda ke cikin kabari da ake azabtar da su, ba domin kada ku ji tsoro ku gagara binne gawawwakin ku in sun mutu ba, da na roki Allah ya jiyar da ku ihun da suke yi kamar yadda ni nake ji. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin ihun waɗanda ake duka. To amma idan aka jiyar da mu wani naka na kusa ya mutu ana duka shi a kabari, ai ba za ka yi bacci. Kana jin shi yana ƙara, yana ihu, yana kuruwa, ba za ka yi bacci. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai roki Allah ya ainihin jiyar da mu. Allah sarki. Wani malami ya ce, dan uwa, zan sake janka, karka ce na firgita ka, zan yi ma zancen gidanka wanda farko za a kai ka ran da ka mutu ba da wai ba. Kwanciyar kabari tunota, ba katifa za ka yi ta, ba fulo haka za ka kwanta, babu juyi don ka huta. Ka ji zance ba na wai ba. Babu sanyi, babu iska, babu AC, babu fanka, kai kadai ba sahibarka, sai abin da kawai ka shuka zai fito maka ba da wai ba. Wannan magana tabbas ce, abin da zai faru a wannan lokaci ke. Allah zai ce a je a ɗebo wutar jahannama a masa shimfiɗa da ita a cikin kabarin nashi, ya fara babbakuwa tun kamin kiyama ta tsaya. Shimfiɗin jahannama za a kawo shimfiɗa mashi. Allah ya ce kabarin ya matse shi. Idan kabari ya matse shi, har ƙasusuwan haƙarƙarinsa sai sun sarƙu da juna saboda bala'i. Allah ya ce kuma ku nuna masa gidansa a wutar jahannama. Daga nan za a nuna masa gidansa a wutar jahannama, ya ga wuta tana babbaka kanta da kanta, sashin tana babbaka sashi. Duk wannan bala'in da yake ciki a kabari sai rinka cewa rabbi la tuqimis sa'a, ya Allah karkata da kiyama, a banni wannan bala'in ya himin dama dama. Allah ka gafarta mana. Shi yasa Allah ya ce innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama. Sai Allah ya ce wala yadkhuluna aljanna. Allah ya ce kuma wallahi ba za su shiga aljanna ba. In dai aljanna ta Allah ce, to Allah ya ce ba za su shiga ba. Ashe wa ke cewa zaka shiga ko ba zaka shiga ba?
Allah.
Allah ne. Duk wanda ya ce ya baka aljanna na duniya ya yaudare ka. Wallahi mun taba zuwa daga nan Najeriya muka je wa'azi Abidjan, capital na ƙasar Cote d'Ivoire. Muka je muka yi wa'azi a wata anguwa a Jame. Muka je muka samu wani mai wa'azi ya je daga nan Najeriya. Daga nan Najeriya. Bayan ya karanta musu karamomin iyayensa da kakanninsa, kun san me? Sai ya raba su biyu, ya ce daga nan zuwa nan na gafarta muku, kun zama 'yan aljanna. Daga nan zuwa nan ku yi haƙuri sai ran da na sake dawo. Ka ji wata shigantar. Wai daga nan zuwa nan ya gafarta musu zama 'yan aljanna. Wanda ko aljanna bai iya bada wanda aljanna. Wai ko shi ke da wanda aka ce an gafarta musu sai murna suke ta yi da tsalle. Wai muka an gama, muka an gama. Me aka gama? Sakare. Ba abin da aka gama, yanzu aka fara. Su kuma waɗanda aka ce sai baɗi, wai suka riƙa fashewa da kuka suna faɗuwa ƙasa, ana lallashin su, ana tada mutum da ƙyar, ana Allah sarki yi haƙuri, abin rabo ne, rabo ne. Wai har sun yi imani da gaske ne. Wai har sun yadda wani kawai ya ce ya baka aljanna, shi waye? Allah ka gafarta mana. Allah mai aljanna ya ce wala yadkhuluna aljanna. Sai Allah ya ba mu misalin wani abin da ba zai yi ba. In dai kaga waɗannan mutane sun shiga cikin aljanna, Allah ya ce to hatta yalijal jamalu fi sammil kiya. Me ake cewa sammul kiya? Shine suqubul ibra. In ka ɗauko allura wacce teloli ke ɗinki da ita, tana da wani ɗan huji wanda cikin ɗan wannan hujin ake saka zare. In baka da ido mai kyau ba za ka iya ba. Sai idon ka garari a garau. Idan idon ka akwai ɗan matsala matsala, ka ɗan fara sa gilas, sai ka sa yawu ka murza ka murza, maimakon ka ɗan samu tsirawa ciki sai ta bi ta gefe saboda ƙanƙantar ramin. To Allah ya ce wannan ɗan ramin na allura, idan zai yiwu a kamo raƙumi da akalarsa a jawo shi, ya bi ta ɗan wannan ramin da ake sa zare, ya wuce lafiya ƙalau raƙumin, to za su shiga aljanna. Da Allah zai yiwu? Ba zai yiwu ba. It is practically impossible. To abin da Allah yake so ya gaya maka shine it is practically impossible su shiga aljanna.
Bai yiwa su shiga aljanna, inji Allah. Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne najzil mujrimina. Duk inda wani mujrimi yake, criminal a wajen Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya ce da irin wannan za mu saka masa. Mujrimi shine mai bijirewa dokokin Allah, mai saɓawa Allah, ya san ba kyau yayi ta yi bai tuba. To wannan ake cewa mujrimi. Amma wanda zai aikata laifi ya tuna ya tuba ya gyara, gobe kuma shaiɗan ya sake fisge shi, to shi wannan ba a kiran shi mujrimi. Wannan muna fata da tata tata in Allah ya yarda mu shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Wato ita matsalar jahannama, dan wuta shi komi nashi na wuta ne. Shine bala'i. Allah ya ce lahum min jahannama mihadu. A cikin wutar jahannama, bayan a cikin jahannaman yake, to ɗakin da yake ciki ɗakin na wuta, kuma an masa shimfiɗar wuta, in ji Allah. Kafet ɗin ɗakin na wuta ne, shimfiɗar da zai hau ta wuta ce, shine lahum min jahannama mihadu.
Na'am.
Wa min fawqihim, saman shi kuma Allah ya ce gawash. Gawash jam'i ne, mufrad nasa shine gashiya, kamar yadda Allah ya ce hal ataka hadithu.
هل أتاك حديث الغاشية.
To gashiya shine mufrad na me? Na gawash.
Na'am.
Me ake cewa gashiya? Shine abin da aka lulluɓe ka da shi. Idan aka kwantar da kai sai aka kawo wani katon bargo sai aka lulluɓe ka da shi. To wannan bargon ya zama gashiya.
Na'am.
To bayan shimfiɗar ta wuta ce, kuma bargon da za a dukunkune shi a ciki shi ma bargon na wuta ne. Shine lahum min jahannama mihadu wa min fawqihim gawash. Malamai suka ce aya ta yi daidai da Allah ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nari.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن فوقهم ومن تحتهم ظلل.
Wa min tahtihim.
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل.
Yayi.
ذلك يخوف الله به عباده. يا عباد فاتقون.
Allah ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulal. Mun ce kafet ɗin ɗakin wuta, shimfiɗar wuta, kuma an lulluɓe shi da bargon wuta. To ba nan abin ya tsaya ba, silin ɗin da aka yi ɗakin da shi ko POP ɗin shi ma na wutar jahannama. Shine lahum min fawqihim zulalun minan nar wa min tahtihim zulal. Tile ɗin da aka yi wa ɗakin shi ma da wuta aka yi shi. Tile na wuta, silin na wuta, kafet na wuta, shimfiɗar wuta, an lulluɓe shi da bargon wuta. Wannan ne abin da Allah yake nufi da ya ce wa inna jahannama la muhidatu.
وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Allah ya ce lalle wutar jahannama kewaye take ta ko ina da kafiri. Sama wuta, ƙasa wuta, gaba wuta, baya wuta, gefe wuta. Shi yasa ya ce wailul likulli humazatin lumaza.
ويل لكل همزة لمزة.
Mu je.
الذي جمع مالا وعدده.
Mu je gaba.
يحسب أن ماله أخلده.
To kai shi wuta ka bashi kai ka dawo.
كلا لينبذن في الحطمة.
Babbar magana.
وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة.
Na'am.
التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة. في عمد ممددة.
Allah ya ce innaha alaihim musada. Bayan an ba da labarin bala'in wutar, an ba da bala'in wutar, kuma sai aka ce innaha alaihim musada. In an sa su kuma za a musu lockdown a ciki. Musada ke. Ba dama ya fita, ba ta ƙofar da zai fita, ba ta inda, cikin wuta yake ta ko ina. Allah, hanyar da ake bi a je wutar jahannama ma kar ka gwada mana. Ya Allah, in mun je lahira hanyar zuwa wuta ma Allah ba sai an gwada mana. A bar mu mu wuce tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa Allah ya ce lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim gawash. Sai Allah ya ce wa kazalika, kaman haka ne najzi zalimin, muke saka kawa azzalumi, inji Allah. Wato duk sanda aka yi idlaqin zalunci ba a mai kaidi ba, malaman tafsiri suka ce yana nufin shirka ko kafirci. Saboda haka waɗanda suka kafirce wa Allah, suka yi wa Allah shirka, to.
To irin sakamakon da za mu yi musu kenan shine zalunci mafi girma. Allah ka tsare mu da yi maka wannan zalunci. Sai Allah ya ce mai a gaba da rama.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة.
Allah ya sa muna ciki.
هم فيها خالدون.
Allah madaukin sarki ya ce innal ladina amanu. Qur'ani kenan. Wannan shi ake cewa muqabala.
Na'am.
An faɗi 'yan wuta da sakamakonsu. An tsoritar, to kuma Qur'ani sai faɗi 'yan aljanna da sakamakonsu. Domin kuma ka ƙara son Ubangiji, ka ƙara kwaɗayin saduwa da Ubangiji.
Na'am.
Allah ya ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani inji Allah, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai. Sai Allah ya kawo ta jumla mu'tarida. Aiki na ƙwarai da muka ku ɗauka wai wahala za su sha. A aiki na ƙwarai da muke magana inji Allah, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Aiki na ƙwarai da muke magana akan shi fa, Allah ce ba mu ɗorawa rai sai abin da za ta yi. Domin da aka ce wus'aha, malamai suka ce abin da ake ce wus'u a larabci shine ma ya ƙadiru alaihi insan halatar suhula wasi'a la halatar shidda wa dhiq. Abinda ɗan adam zai iya yi yana cikin kwanciyar hankali da walwala, ba abinda zai iya yi ba amma kamin ya yi sai ya ci baƙa wuya ya ji jiki. To wannan bai cikin wus'a. Wanda za ka yi cikin kwanciyar hankali da natsuwa da walwala da sauƙi, to wannan shi ake cewa wus'a. Kenan Allah bai ɗora maka wani aiki ba sai aikin da za ka iya yin shi cikin sauƙi da walwala baka jikkata ba. Kai, ashe addini nan mai daɗi muke da shi. Duk wanda kaga yana jin jiki to ba Allah ne ya sa shi ba. Ba Allah ya sa shi ba. Ko zikiri za ka yi, zikirin sunna za ka yi, wallahi ba za ka yi zufa ba. Kana kishingide, kana shan AC ko kana zaune a mota ko akan kujera, kana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Akwai wahala ce? La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Akwai wahala ce? Kalli zikirin yan bid'a ka gani, da yake ba sunna bace, ba addini ba. A rinka dukan ƙirji ana jijjiga, wani sai ya yanke jiki ya faɗi, sai a ce yayi wusuli, yayi wusuli, sai a ɗauke shi a yi waje da shi. Akwai wanda da ya 5,000 ɗinsa aljihu wajen wusuli ya kai gaba da sai ga ya bayan ya farfaɗo yana don Allah masoya maso. Abun ban tausayi har da mata. Mata fa, 'yan mata za a taru da matan aure. Ana ihu, ana dukan ƙirji, ana jijjiga, ana tsalle, ana. Akwai wanda wai shi zikirin nashi ma zikirin da kafa da yake yi. Kan mutum ya lankwashe kafa da sai ka ce mai langa. Tsoho ba dattijo. Akwai wanda zikirin nashi wai tsayuwar wata ne. Wai zikiri mai tsayuwar wata. Sai a sa kai ƙasa, ai wani a dungura sallan mage. In aka ƙara dungurawa sai a miƙe kafafun car sama kan yana ƙasa. Wannan duk Allah ake bauta. Wannan ko masu bautar taurari za su yi wannan hauka?
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Yayi Alaramma, Alaramma ya karanto mana aya Qur'ani mai girma nassi. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku kunci a cikin wannan addinin ba. Sallah ma aka ce ba za ka yi a tsaye ba, baka da lafiya, yi a zaune. In ba ka yi a zaune ba, kwanta. Kwanciyar ma yadda ya sauƙaƙa. In za ka yi kwantawa a gefenka na dama, to sai kwanta a gefenka na dama, sai ka sa kanka kudu, ƙafarka arewa, fuskar kana kallon alƙibla. In ba zai yiwu ba, kwanta a gefenka na hagu, ka sa kanka arewa, ƙafafunka kudu, fuskar kana kallon alƙibla. In ba zai yiwu ba, kwanta rigingine a kan bayanka, sai ka sa kanka yamma, ƙafafunka gabar, kana kallon sama. To daga can sai a sa fulo, sai a ɗan ɗago kanka kaɗan, sai zama fuska kana kallon alƙibla. Addini mai sauƙi. Mace haila kawai take, Allah ya ce tana zubar da jini, ki aje azumi. Jinin biki kawai take yi, Allah ya ce kina cikin wahala, aje azumi.
Tafiya kawai ta same ka zaka yi. Allah ya ce akwai rana, akwai wahala tafiya. Qid'atu asafaru qid'atu min al'azab, inji annabi. Allah ya ce aji azumi. Addini ne mai sauƙi. Za ka yi sallah ba ruwa, Allah bai ce dutse ka sai ka nemo shi duk inda ruwan yake ba. Allah ya ce yi taimama ka yi sallah. Addini mu addini ne mai sauƙi. Shi yasa Allah ya ce wallazina amanu wa amilu salihati, saboda kar ku ɗauka wa amilu salihatin wani aiki ne ba ji ba gani. Allah ya ce aku saurara, la nukallifu nafsan illa wusaha. Amilu salih, amalun salihun ɗin nan fa wanda za ku iya ne ko ba tare da kun wahala ba. Abinda ayar take gaya mana kenan. Sai Allah ya ce ulaika ashabul janna. Waɗancan aka ce ulaika ashabun nar, yan wuta abokan wuta, wayannan kuma su ne abokan aljanna. In kana son ka san inda suke, je ka aljanna, zaka same su can, ba sa rabuwa. Allah ya ce hum, su kuma fiha a cikin aljannar. Allah ya ce khaliduna, suna masu dawwama a cikin aljanna. Allahumma ja'alna min ahli aljanna khalidina fiha abada. Sai Allah ya ce mai gaba alarama.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Allah ya sa muna ciki.
لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
Allah madaukin sarki ya ce wa naza'ana, wayannan yan aljanna Allah ya ce mun tumbuke. Domin abin da ake cewa natsu a larabci shine qata'u shay min makanihi, a tumbuke abu daga inda yake. Allah ya ce wa naza'ana, mun cire ma fi sudurihim, abin da ke cikin zukatansu, min gillin, na wata kiyayya ko jin haushin juna ko wata hasada ko wani hikidu da suke da shi a nan duniya. Allah ya ce duk sai mun cire wannan gaba ɗaya kamin su shiga aljanna. Duk sai an cire shi. Yi wannan ma kaɗai ya ishi aljanna daɗi. A ce ba wanda ke jin haushin ka, baka jin haushin kowa. Mu yanzu a masallaci ma ka wanke sabuwar riga ka wani kamar zai cije ka. Wai me laifin ka? Wai ka wanke rigar ka ka sa mata bula. Ba fa sabuwa ka dinka ba. Amma rinka maka wani kallon hadarin kaza. Yana wani abusan kam ɗari na yake ce dan wuta. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wa naza'ana ma fi sudurihim min ghilli. Imam Baihaqi ya rawaito hadisi. Hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan aljanna idan suka samu tsallake sirati, dama hanyar da ake bi a je aljanna kenan. Challenge. Saboda musifar sirati, manzon Allah ya ce annabawa ba su tuna matansu sanda suke kan sirati. Ko annabi bai tuna matar shi, bai tuna ƴaƴan shi sanda yake kan sirati, sai ya tsallaka. To yayin da suka tsallako sirati, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tsallake sirati. Kamin a je bakin gate ɗin aljanna, akwai wani fili inda nan za a tara 'yan aljanna, duk wanda ya zo sai an kawo su wuri. Idan akwai wani wanda ya ɗan cuce ka a nan duniya, to a nan za a sasanta ku, ko a biya ka, ko Allah ya biya masa a baitul malin shi, amma dai wannan matsalar sai an warware ta. In akwai wanda ya ɗan ƙware ka a nan duniya, to nan za a tsaya, komi sai an gyara shi. Kowa ya ji ya gamsu, yanzu bai jin haushin kowa, bai cuci kowa ba, babu wanda ya cuce shi, bai zalunci kowa ba, babu wanda ya zalunce shi. Yanzu zuciya ta koma lafiya kalau. Sannan Allah ya ce to ku shiga aljanna. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine wa naza'ana ma fi sudurihim min ghilli. Shi yasa ƴan wuta su gaba tana nan. Shi yasa wanda zai shigo ya tsine wa wannan, wanda zai fito ya tsine wa abin da wanda zai shigo ya tsine na ciki, shi ma ya tsine. To su kuma kan ma su shiga aljanna sai an zara dukkan wani gilli da dukkan wata ƙiyayya. Ba abin da ke cikin zuciyarsu sai soyayya da ƙaunar juna da farin ciki. Saboda ganin maƙiyi ma yana cutar da ɗan adam. Kamar yadda ganin masoyi yake sa ɗan adam farin ciki, to ganin maƙiyi yana cutar da ɗan adam. Shi yasa aka ce mara lafiya masoyansa su rinka zuwa suna gaida shi. Yanzu akwai wanda in kana kwance baka da lafiya, wanda kake tsananin ƙauna, wallahi in ya zo ya duba ka sai ka ji ka samu sauƙi, ba sai ka sha magani ba. Ko magani ba za ka sha ba, sai ka ji ka samu sauƙi.
Wanda kake gaba da shi maƙiyi, akwai wanda in ka kalle shi sai ka ji kamar ka kamu da rashin lafiya. To shi yasa aka zare wannan daga cikin zukatansu aljanna. Shine wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Allah ya ce tajri min tahtihimul anhar. Ƙoramai suna gudana ƙarƙashin su. Ma'ana ƙoramai na gudana ƙarƙashin benayensu. Wasu ƙoramai ne wannan, alarama? Suratu Muhammad.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
To ya take?
فيها أنهار من ماء غير آسن.
Sannan.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه.
Sannan.
وأنهار من خمر لذة للشاربين.
Sannan.
وأنهار من عسل مصفى.
Bayan wannan.
ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم. كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
Allah ya ce masalul jannati allati u'ida almuttaqun, ai sifatul jannati allati u'ida almuttaqun, siffar aljannar da aka yi wa masu takawa alƙawarin ta, inji Allah. Aka ce fiha anharun min ma'i, a cikin aljannar nan akwai kogi na ruwa, gairi asin, ruwan duniya wani mai zartsi zartsi, wani mai dan siminti siminti, wani kanwa kanwa, ko wani ma sai an sa fulebo ya shawo, wani sai dai a farau farau. To shi ba haka yake ba, shi garariya garau ne mai zaki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma'uhu abyadu min al-laban wa ta'amuhu ahla min al-asal wa rihuhu atyabu min al-misk, man shariba minhu marratan la yazma'u ba'daha abada. Ya fi nono fari, ya fi zuma zaki, ba wai zaki irin da zuma ba, a yadda kake shan zuma ka ji ta da zaki, to shi kuma irin gardin da yake da shi ya fi zuma zaki, in ji Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kanshi yake mai daɗi. Ai akwai ruwan wanda ake ɗebo ruwa ka ji ruwan yana wani ƙanshi. To yadda zaka rinka jin ƙanshin daɗin irin wannan ƙanshin ya ma fi ƙanshin turaren almiski daɗi. Annabi ya ce wanda ya sha sau ɗaya bai ƙara jin kishin ruwa har abada. Anharun min ma'in gairi asin. Sai Allah ya ce wa anharun min laban, akwai kogi na nono, na madara. Nonon duniya da madarar duniya in aka aje da rana aka rufe ko aka sa a firij aka ɗauke wuta, sai ta yi wani kumfa kumfa, ta yi wani bori bori hakan nan. In ka buɗe ta kaga ta haɗa fuska, ita da kanta tana ga maka karkai da ka ja, ko ka kuskura ka sha kana da alsa kai ka jawo. Ɗanɗanon ya canja. Allah ya ce shi wannan lam yatagayyar ta'amu, koyaushe fresh yake, babu ran da zai canja. Shi ne wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu. Allah ya ce wa anharun min khamrin lazzatin lisharibi. Akwai kogi na giya. Allahu akbar. Giya kogi guda. In Allah ya kai mu mutane za mu fara. Domin Allah ya hana mu mu sha duniya ko ba mu sha ba. Allah kar ka bar mu mu sha har mu bar rayuwar mu, har mu gama rayuwar mu. Ita ta lahira ba irin ta duniya ba ce mai ɗaci. Kai.
لا فيها غول ولا هم عنها ينزفون.
Ita giyar duniya matsala ta ga gaulu ga yunzafuna. In za ka sha ɗaci gare ta da karta da makaƙi da hamami, wani ma riƙe masa wuya take. Wata giyar fa dan bala'i. Idan aka buɗe kwalbar sai kawai kaga wuta a bakin kwalbar. Sai an jira wutar ta mutu kamin a zuba a gurin. Kuma ɗan adam ne zai ɗura a ciki. Wai yanzu ma wata shegantaka da aka ƙirƙiro, giya irin wacce sai manyan masu kuɗi ke iya sha, sai masu hannu da shuni. Wai duk giyar da kake sha baka zama cikakken ɗan giya ba, sai in kana da kuɗin da zaka iya sayan giyar da wai an yi brewing nata shekara 100 da suka wuce, tun shekara 100 aka yi ta aka aje, yanzu shekara ta 100 a aje. To ka zama cikakken bugaggen ɗan giya kenan. Ta fi kowace tsada. Ya ƙaramar kwalba a ce ma miliyan 1. Kuma akwai waɗanda a ƙasar nan ba sa shan giya ba irin ta ba. Duk wata giya in sun sha ba ta iya bugar da su. Ba za su ji su suna yawo kan gajimare ba, sai sun ɗauko wacce ta kai shekara 50, 70 zuwa shekara 100. Allah ka raba mu da wannan bala'i. Shine wa anharun min khamr. To ita ta lahira Allah ya ce lazzatul lisharibina, daɗi take da shi ga masu sha.
Allah ka sa muna cikin masu sha. Allah ya ce wa anharun, akwai kuma kogi min asalin na zuma. Zumar Allah ya ce musaffa, tatacciya. Ita zumar lahira ba wani ƙwaro ne yake zuwa ya breakfast, ya lunch, ya dinner, ya samu wani wuri ya kashi, kai kuma ka zo ka kwashe ka sa a kwano, wai ma da ka wanke kwano ka wanke cokali, alhali kashin ƙwaro ne zaka ɗauko ka saka, kana sha kana farar saƙa ce, farar saƙa ce, amma dai kashin ƙwaro ne. Kashin ƙwaro ne. To ita tana da naƙasu. Shi yasa ta lahira ba kashin ƙwaro ne, kogi ne, in ji Allah madaukakin sarki. Shine min asalin musaffa. Allah ya ce wa lahum fiha min kulli thamarat. Duk wani ɗan itace da ake da shi akwai a cikin aljanna. Da wanda ka sani, da wanda baka sani ba, da wanda ka taɓa gani, da wanda baka taɓa gani ba. Kuma ko ka ga yayi kama da na duniya, kaga mangoro aljanna ba irin na duniya ba ne. Kaga apple a aljanna, ayabar aljanna ba irin ta duniya ba ne. A kama za ka ga sun yi kama, sai ka ɗanɗana ka gane the difference is clear.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها.
Iyaye alarama, shigar da mu aljanna. Kama ne suke da shi a wajen taste, taste ɗin daban ne. To shi yasa Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha tajri min tahtihimul anhar. Me suka ce? Wa qalu
ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله.
Wa qalu alhamdulillahi allazi hadana li hadha. Ya aljanna sun shiga aljanna su ce ya Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shirye da mu zuwa ga wannan. Domin da Allah bai shirye da su ba, za su bi Allah har su zo aljanna? Suka ce wa ma kunna linahtadiya, ba mu isa mu shiryu ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shirye da mu ba. Allah ka shirye da mu. Suka ce wa ja'at rusulu rabbina bil haqq. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqq. Haqiqa manzannin Ubangijinmu sun zo da gaskiya. To a lokacin ne sai Allah ya sa a yi wata shela, wani mala'ika Allah zai sa. Allah ya ce wa nudu, sai a kira su, a ce musu an tilkumul janna, ai wannan ita ce aljannar da uristumuha, aka gadar muku da ita, bima kuntum ta'malu, saboda aikin da kuka yi a duniya. Allahu akbar. To sai ga hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba mai shiga aljanna da aikin shi sai dai da falalar Ubangiji. Aka ce har kai ya Rasulullah? Annabi ce har ni, hatta ana illa an yatagammadani Allahu bi rahmati. Har ni aiki na ba zai shigar da ni aljanna ba sai Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Nan kuma an ce uristumuha bima kuntum ta'maluna, an gadar muku da ita saboda aikin da kuka yi. Mutum sai kamar aya da hadisin sun ci karo, ba su ci karo ba. In Allah ya kai mu gobe za mu yi magana kai. Sannan mu faɗi aka ce an gadar musu. Me yasa aka ce an gadar musu ba a ce an ba su ba? Sai aka ce an gadar, kamar babansu ne mutu ya bata, aka ce an gadar musu. Menene hikima da ke ciki? Za mu tattauna akan wannan gobe in Allah ya kai mu, kamin mu ci gaba da karatu.
Karamakallah.
Na.
Waɗannan ayoyin ne ya sa Bafulatani ya ce komai a lahira kogi ne.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.